Mai kamar ta yau ne, wato 5 ga watan Fabrairu, amma na shekarar 2022, aka soma uploading, wato ɗora bidiyo na farko a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV. Alhamdulillah, ba mu da abin da za mu ce wa Allah Subhanahu wa ta'ala sai dai mu godiya gare sa bisa ire-iren nasarorin da wannan channel ta cimma a cikin ƙasa da kwanaki 1000. Wannan mun sani ba wai wayo ko dabara ko iyawarmu ba ce ta sallada hakan. A'a, kaɗai dai yarjewa ce ta Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa subscribers ɗinmu na wannan channel ɗin ba za mu taɓa manta da su ba, bisa ire-iren addu'o'insu gare mu da kuma ci gaban wannan channel ɗin Bin Usman TV. Domin muna ganin manyan tasirin irin addu'o'in da kuke yi gare mu. Gaskiya ba mu da wani abu da za mu iya saka muku da shi, sai dai mu ce Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe mu da ku baki ɗaya, kuma ya haɗa fuskokinmu a Jannatul Firdaus. Mun sani cewa fa da bazar ku muke rawa, domin al'umma rahama ce a duk inda take, musamman al'umma masu son Allah da annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, muna farin ciki bisa da kasancewar mu tare da ku a koda yaushe. Muna matuƙar alfahari da wannan. Daga cikin manyan manufarmu a wannan channel Bin Usman TV, gaskiya shine musamman ga 'yan uwanmu musulmai masu jin harshen Hausa na duniya baki ɗaya. Abin da suke da kishi a kansa muke ƙoƙarin ganin an yaye musu wannan kishi iya yadda za mu iya. Duba da cewa za ku samu a yanzu an bar al'ummarmu a baya, musamman a ɓangarorin da suka shafi ci gaban rayuwa na zamani. Duk wani sabon al'amari na sauyin juyi hali za ku samu al'ummarmu sun yi ƙaranci a cikinta. Amma kun san me yake janyo wannan? Amsa, sakamakon rashin mentors da za su ɗora mu bisa kan hanya. Za ku samu cewa akwai mutane namu waɗanda suke da experience akan wasu fasahohi na zamani. Dai ba a samu wanda suke ƙoƙarin nusar da al'ummarsu. In ma an samu ɗin, in sun tashi gabatar da su ga al'umma, ba sa gabatar da su a harshen da al'ummarmu za mu fahimta. Harshen Turanci kusan ya mamaye duk inda ka shiga domin koyon abu, a YouTube ne, Twitter ne, Facebook ne da sauransu. Ana samun wasu 'yan uwa masu kishin 'yan uwa da harshen su, inda suke ƙoƙarin ganin sun wayar da 'yan uwa akan ci gaban da duniya take tsinta kanta a ciki. Sai dai kuma kun san babban matsala a ina take? Amsa. Na ɗaya, babu consistency, ma'ana babu kafiya akan ganin an cimma gaci akan abin da aka sa a gaba. Za ku ga da an fara da zafi-zafi sai ku ga al'amarin ya kasa ɗorewa, an tsaya. Ƙalilan ne ake samun waɗanda suke iya jurewa suke ɗorewa akan ire-iren waɗannan abubuwa. Ƙoƙarin da muke wannan channel ɗin shine kar mu kasance cikin ire-iren wancananka. Wannan daga ɓangaren su masu gabatarwa kenan. Daga ɓangaren mu 'yan uwa wanda ake yi domin mu kuma, mu ma akwai rashin mai da hankali, juriya, rashin kafiya, naci, haƙuri, rashin jajircewa, rashin kyakkyawan niyya akan lamarin. Amma kun san menene babban dalilin da yake haifar da wannan ga al'ummar mu? Amsa, wutar ciki. Domin bisa halayyar mu komai ɗan gaggawa muke ɗaukar shi, wai sha yanzu magani yanzu. Wannan babban kuskure ne da muke yi, wanda babban misalin da zan bamu shine Allah Subhanahu wata'ala da ya kasance kun fa yakun. Yana da ikon da zai halicci sammai da ƙasai cikin abin da bai kai ƙiftawar ido ba ma, amma kuma bai yi hakan ba sai da aka kwashe kwanaki 6 sannan al'amarin ya wakana. Wannan kun ga babban darasi ne da za mu ɗauka. Akwai batutuwa da muke son isarwa ƙwara huɗu. Batu na farko, akwai waɗanda masu bibiyar mu a wannan channel waɗanda ba su gama gane sabgar YouTube ba sosai. Sun ce idan sun fara kallon bidiyo misali sai ya kubce musu, shin ta yaya za su dawo su ɗora da kallon bidiyon a YouTube? To amsa wannan shine za ku iya duba history naku a YouTube app ɗinku. A nan za ku ga jeren dukkanin bidiyon da kuka shige su kuka fara gani ba ku kammala ba ko kuma kuka gan su complete, duk za ku gani, ko na wata nawa ne ko na shekara nawa ne. Ko kuma idan ba haka ba, kai tsaye mutum idan yana neman wani bidiyon mu a YouTube, hanya mafi sauƙi shine idan ya shigo YouTube ɗin, wajen search bar sai ya rubuta sunan channel ɗin namu, wato Bin Usman TV, kamar haka. To insha Allah channel ɗin za ta bayyana, sai ya taɓa kan shi, kai tsaye zai shigo da shi gundarin channel ɗin namu. Sannan kuma idan ya zama lokacin da kai searching logo ɗin channel ɗin bai bayyana ba, to abin da za ka yi sai ka latsa kan bidiyon da kuka fara gani na channel ɗin. In ya buɗe bidiyon sai ku taɓa daidai kan logon ƙasan bidiyon nan gurin kenan, to zai shigo da ku gundarin channel ɗin namu.
Da haka idan mutum ya shigo gundarin channel ɗin, misali sai zama yana neman wani bidiyo, to ga ɓangaren videos, zai taɓa gurin sai ya duba, sai ya tafi a hankali ya duba bidiyon da yake nema. Idan kuma wannan hanyar zai zame wa mutum wahalar nema, to mafi sauƙi shine zai matsa ɓangaren playlist ne. Wato shi playlist kamar folder folder ce akan memory ɗinmu. Shine mutum zai ware ya ce ga folder ta karatun Ƙur'ani, ga folder ta bidiyoyi, ga folder ta karatuttuka, ga folder ta waƙoƙi da sauransu da haka. To shi ma ɓangaren YouTube playlist ɗin aikinsa kenan. Idan kuka shigo ɓangaren playlist, za ku ga mun ware folder ta bidiyoyin da suka shafi, kamar folder ta Ice Mining, playlist na Pi Network, na darasin Crypto at Hausa, ga su nan dai da sauransu. To komai an ware ɓangarensa. To kun ga idan bidiyon da mutum yake nema akan ICE ne misali, to kai tsaye zai latsa folder ɗin ICE Mining. To zai ci karo da dukkanin bidiyoyin da suke magana akan ICE ɗin. Hakanan idan akan cryptocurrency ne, shi ma za ku ga darussan namu gaba ɗaya an tare su a waje ɗaya a folder Crypto at Hausa. Sannan in folder akan wata exchange kake nema, kamar OKX wadda ita muka fara yanzu, da ko kuma wanda za su zo a nan gaba, to sai ku duba ku ga sunan exchange ɗin sai ku shiga. Sannan a ƙarshe, idan duk mutum baya son yin waɗannan, to abin da zai shine idan ya zama yana neman bidiyo akan abin da ya shafi darasinmu na cryptocurrency ne misali, to kawai idan ya shigo YouTube ya tafi ɓangaren search bar, sai ya rubuta Crypto at Hausa kamar haka. Sannan sai ya rubuta lambar darasin da yake neman, darasi na nawa. Misali in darasi na 5 ke nema, sai ya sanya lamba 5, sai ya rubuta Crypto at Hausa 5 ko kamar haka kenan. Idan ma na 10 ne, sai ya rubuta haka haka. To in ya danna yi searching, insha Allah zai ga gundarin bidiyon ya bayyana. Ko kuma idan ma ba akan cryptocurrency ba ne a kuke son neman bidiyo, kana neman bidiyon ne misali yadda ake KYC na ICE misali ko na Pi Network, to sai ku fara rubuta Bin Usman TV a farko, sai kuma ICE KYC ya biyo baya kamar haka kenan. To insha Allah bidiyon kai tsaye zai fito. Wannan dai shine a taƙaice game da batu na farko da za mu magana. Batu na biyu da za mu gabatar shine batu akan handle namu. Domin akwai impersonators, wato 'yan basada da suke fakewa da sunan wannan tasha Bin Usman TV suna gabatar da abubuwa. Shin yaya za a yi mutum ya gane ainihin handle namu na gaskiya? Amsa. Hanya mafi sauƙi shine duk wanda yake neman official handle namu na gaskiyar, imma na Twitter ne, ko Telegram, ko TikTok, ko Facebook da sauransu, to kai tsaye ku garzaya ɓangaren description na channel ɗin gaba ɗaya ta hanyar latsa nan gurin. A nan gurin za ku ga official link ɗinmu da zai sada ku kai tsaye da imma Twitter ne ko Telegram da sauransu duka. Sai dai kuma yana da kyau idan kun shiga kar ku manta ku yi following ɗinmu. Sannan kuka lura, kusan muna amfani da Bin Usman TV ne a sunan handle ɗin. Telegram ne kaɗai muka yi amfani da Crypto at Hausa. Batu na uku da za mu yi a kansa shine magana kira da 'yan uwa suke mana ta waya akan lambar mu ta wannan channel Bin Usman TV, wato 07089896921. Gaskiya a karan farko ana ɗaga kiran da ake yi ta waya, amma sakamakon faruwar wasu al'amari muka ga rashin ɗaga kiran ne zai fi alkhairi. Akwai 'yan uwa da suka kirkira mu da yawan gaske, amma ba a ɗauka kiran ba. To muna neman afuwa don Allah su yi mana aikin gafara da afuwa, duba da shawarar da aka yanke na daina ɗaga kiran. An yi hakan ne domin gujewa abin da zai zo ya dawo. Domin al'amari na mutane ba a iya musu. Ta yadda mutum ya kai ga taka tsantsan, dole sai ta kai wata rana an samu saɓani. Yanzu dai babu amfanin zayyana dalilin daina amsa kiran na kai tsaye. Kaɗai dai mu nan in dai a WhatsApp mutum zai turo da tambaya ko ƙarin haske da sauransu, to ko da an samu jinkiri a karon farko wajen amsawa, duk daren daɗewa zai samu reply. Sannan kamar yadda muka ambata, ba komai za a turo a matsayin tambaya ta WhatsApp ɗin ba, a'a, sai ire-iren abubuwan da ba za su iya fasaltuwa a comment section ba na YouTube. Domin gabatar da tambaya a comment section na YouTube mun fi kallonta da muhimmanci ƙwarai da gaske fiye da a WhatsApp. Domin wataƙila bayan kai da ka gabatar da tambayar, wani ma zai zo ya amfana da irin bayanin amsar da mutum ya samu. Saɓanin WhatsApp, kai kaɗai zaka amfana tambayar ka. Sannan baya ga wannan, idan mun yi kuskure wajen gabatar da amsar da wani ya tambaya a kai ko makamancin wannan, akwai damar idan wani ya zo ya gani kuskure ne sai ya gyara mana.
In a YouTube ne. Sannan abu na ƙarshe, idan wani ya yi tambaya, idan aka samu jinkiri ta ɓangaren na bada amsa, idan aka samu wanda ko ba mu ba yana da amsar tambayarsa, to zai iya amsa masa. Kun ga anan mun samu sauƙi ta wannan ɓangare, tunda daman fatan shine a gudu tare kuma a tsira tare. Batu na huɗu na ƙarshe da za mu yi magana a kansa shine muna matuƙar buƙatar shawarwari daga wajen 'yan uwa waɗanda shawarwarin kuke ganin za su amfane mu a wannan tafiyar. Sannan abu na biyu, muna buƙatar idan akwai wani kuskure da kuka ga muna aiwatar da shi, don Allah wanda ya sani ya ƙoƙarin tunatar da mu shi domin mu gyara. Idan ma ba za ku iya gabatar da mana a comment section na YouTube ba, to ku sanar mana su a WhatsApp don Allah. Domin kar ku manta ɗan adam tara yake, bai cika goma cif cif ba, kuma babu wanda ya baya kuskure a rayuwarsa. Wannan dai shine a taƙaice, wanda a karo na biyu muna ƙara jaddada godiyarmu mara misaltuwa ga 'yan uwa subscribers namu na wannan channel Bin Usman TV. Allah ya saka da alkhairi, mafificin alkhairi, ya bar zumunci. Muna farin cikin bisa kasancewa ku tare da mu a koda yaushe, ba dare ba rana. Wanda a yanzu za ku samu akwai waɗanda suke rigirgen ganin su ne suka fara isa ga bidiyoyinmu da zarar mun sake shi. Duk muna sane da irin wannan soyayya da kula da muke samu daga wajen ku. Sannan a karo na biyu, again muna ƙara jaddada godiyarmu kan addu'o'inku kullum da muke cibis da su dare da rana. Kullum da muke cibis da su daga wajen ku. A gaskiya a dalilin su muna samun ƙwarin gwiwa matuƙa da gaske tare da ganin ci gaba a al'amuranmu. A wancan shekarar mun ambaci sunayen waɗanda suka fi kowa jibintar bidiyoyinmu, kallon su, yin comment, yin liking da kuma share ɗin bidiyoyin ga 'yan uwa da abokan arziki. Sai dai daga baya mun samu shawarwari daga wajen ku, wasu suka ba mu shawarar rashin ambaton sunayen shine mafi a'ala, saboda wanda bai ji sunan shi ba ba zai ji daɗi ba. Da haka a wannan shekarar muka yanke shawarar ba za mu ambaci sunayen ba, duk da cewa waɗanda algorithm ɗin ya fitar mana da sunansa wannan shekarar sun ninninka na waccan shekarar gaskiya. Kaɗai dai za mu miƙa godiyarmu ne ta musamman gare su. Sannan akwai wani tasiri da suke da shi akan sauran, shine daga cikin tasirin akwai lokacin da muka haɗu da cunkoson comment sosai a comment section namu da yawan gaske, wanda ya zama na lokaci ɗaya ba zai yiwu a iya amsa su gaba ɗaya ba. To a gaskiya mukan fara amsa tambayoyin su ire-iren waɗannan da wurwuri akan na sauran. Sannan baya ga su ma mukan fara amsa tambayoyin waɗanda su ne na farko-farkon fara yin comment a bidiyon da muka saki a YouTube. Wannan fa ina magana ne akan idan an samu cunkoso da kuma yawaitar yawan tambayoyin, wanda ya zama na zama ɗaya ba zai iya isar mu mu iya amsa su baki ɗaya ba, shine sai abu wannan tsarin. Kun san misali ko transaction ne kuke so za ku yi misali na crypto, to sai aka samu cunkoson mutane, congestion a lokacin. To duk cunkoson da aka samu, idan mutum ya zama na gas fee ɗin shi ya fi na sauran ko kuma slippage, to transaction ɗinsa akan fifita shi akan na sauran, sai a fara gabatar da nashi sannan saura ya biyo baya. Wannan ne ya kawo mu ga ƙarshen bidiyon. Sai dai a ƙarshe za mu rufe da 'yar ƙaramar giveaway na katin kira. Na haka waɗanda suke da ra'ayin samun kyautar za su iya yin comment da lambar wayarsu, ko dai ta MTN ce ko Airtel ko Glo da sauransu, kowane iri. Insha Allah za mu zaɓi mutane na 20 ɗin farko da suka fara dropping na lambar within 24 hours, sai a sanya musu. Wanda kuma baya son aje lambarsa, to zai iya aje wallet address ɗinsa na Pi a madadin lambar. Amma ga waɗanda suke migration kenan. Sai dai give away ɗin fa ba wani mai tsoka ba ne, ko dai a ɗan samu na sanya data haka ba laifi, an ɗan rage. Sannan give away ɗin da muka yi na waccan shekarar, akwai waɗanda mun ambato sunayensu, amma daga cikinsu har yau wasunsu ba su turo da lambar an sanya musu katin ba. Da haka idan mutum ya san yana cikinsu kuma still yana da muradi, to ya sanya lambar shi sai ya rubuta 2023 domin mu gane cewa tun wancan shekarar ne. Za a duba sai a tantance. A ƙarshe muna matuƙar farin ciki bisa kasancewa ku a tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV. Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakanin mu da ku. Fatan alkhairi, sai an jima.